Yarjejeniya ce mai ƙarfi tsakanin Nijar da Rasha da ta shafi haƙar ƙarfen uranium tare da samar da makamashin nukiliya a fannin farar hula. Ƙasashen na Nijar da Rasha sun cimma wannan sabuwar yarjejeniya ce a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a yayin wata ziyara aiki da wata babbar tawagar jami'an gwamnatin ƙasar Rasha ta kai ƙasar. Ministocin makamashi na ƙasashen biyu ne suka rattaba hannu kan wannan yarjejeniya. Sai dai tuni wannan mataki na ƙasashen ya bar baya da ƙura daga wasu 'yan ƙasar. Domin kuwa ga Malam Ali Adam, wannan yarjejeniya ba za ta haifar wa da Nijar ɗa mai ido ba.
Mu a idonmu ƙasar Rasha ba wata ƙasa ba ce nagartacciya, ƙasa ce ta cuwa-cuwa. Saboda ai ba yau ba ne in ka ɗauka ƙasar Mali ta kawo Rasha, amma har yau kullum a harkar tsaro Mali baya take ci ba gaba ba. Haka su ma mutanen Burkina Faso da suke zuwa Rasha suna komawa, tsaron nasu dai ba gaba ya ci baya nake ci. Mu mun san da ba wani abu ba ne wanda zai gyara Nijar, saboda su mutanen Rasha albarkatu suke so na ƙasa wanda za su iya ɗauka, wanda zai ba su dama su ci gaba da yaƙin su da suke yi da ƙasar Ukraine da sauran ƙasashe ke yi. Kuma ina tunanin ai da ƙasa Rasha ƙasa ce wadda za ta iya kama ma wata ƙasa ta wuta daga cikin matsala, ai da yanzu Bashar al-Assad ba zai bar ba Syria, kuma da yanzu Mali ta gama da 'yan tawayenta da 'yan ta'addanta. Ita Rasha bata je ba ta ma ƙasashe ma wanda suka ci gaba a Afirka kaman shan nukiliya don a samu wuta ne za ta zo ta ma ƙasar mu ta Nijar. Wane ne zai yarda ya sarrafa nukiliya a yanzu a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasar da bata da cikakken tsaro, har wata rai haɗa hannun 'yan ta'adda? Ai wannan magana ce kawai ta farfaganda wadda suka saba yi, kuma a farfaganda za ta ƙare.
Kazalika wannan yarjejeniya ta tanadi horarsa da manyan ma'aikatan Nijar a waɗansu fannonin ayyuka da suka haɗa da makamashi, noma, ilimi da kuma kiwon lafiya. Da haka ne ga wasu 'yan Nijar kamar Isufu Emud na ƙungiyar farar hula ta Imsu Sande ke cewa sun hango alfanu a tattare da wannan yarjejeniya.
Kun san ƙasarmu Nijar tun lokacin da ta yunkura ta ce za ta nema incin kanta, kyakken incin ba incin je kana yi ka ba, yasa ta yi bakin jini ga waɗansu ƙasashe waɗanda ba su su ga Afirka ta ci gaba, ba su su ga ƙasashen Afirka sun samu ci gaba kuma sun zamna da kafafuwansu. To wannan abu ne wanda babban ci gaba ne ga Nijar. Sannan sai mu ce wannan babban hulɗa. Abin da ya shafi makamashi sai mu gode ma Allah, saboda ci gaba bai yi sai da makamashi, wato wutar lantarki.
Ƙulla wannan yarjejeniya ta samar da makamashin nukiliya da haƙar uranium da Nijar ta yi da Rasha na zuwa ne bayan da Nijar ɗin ta ƙwace lasisin haƙar ma'adanan uranium daga kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Don haka waɗansu masharhanta a ƙasar irin su Maman Biniya Yakubu Awashe ke ganin cewa wannan wata babbar dama ce da Nijar ɗin bai kamata ta yi wasa da ita ba.
Ganin cewa tawaga ce ta taso takanas ta Kano daga ƙasar Rasha zuwa Nijar domin saka hannu akan wannan yarjejeniya, ko ba komi dai a gaskiya an girmama ƙasar Nijar. Kan yarjejeniyar da aka sanya ma hannu tsakanin ƙasar Rasha da Nijar abu ne da ya kamata a kyautata ma zato. Na san dai Rasha ba za ta yi sakaci ba, sai dai su hukumomin Nijar yana da kyau su bi sau da kafa, kar a je wajen neman ƙiba a nemo rama. Abu ne mai mahimmanci Nijar ta sanya ido sosai don ganin an samu alherin da ake fatan samu a cikin wannan yarjejeniya tsakanin Nijar da ƙasar Rasha.
Nijar dai a yanzu ta bakin ministan makamashin ƙasar Kanal Usman Abarshi tana so ta mai da hankali kan sha'anin makamashi domin samarwa da ƙasar wadatattun kuɗaɗen shiga. DW Hausa, Yakubu Umar Mektawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.